Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 39. Washe gari tun safe Iman ta bar gidan. Gidan kakannin ta sai ta samu malam a ɗakin sa yana karance karancen littattafan da ya saba. Bayan sun gaisa cike da nutsuwa kamar yadda yake a kodayaushe, ta ce, "Malam, na Allah taimako za ka yi mun." Ya ce, "Ina jin ki Hadiza, wani taimako?" Ta ce, "Addu'a za ka dinga min don Allah malam, Allah ya shirye ni. Ba ni kaɗai ba har sunur." Ya ce, "Addu'a ya kullum cikin yi muku ake Hadiza, wani irin taimako kike so?" Shiru ta yi ta rasa abin cewa, sai kuma ta ce, "Malam, ta neman tsari da koma me tun daga asiri da abin da ya sama." Malam ne ya murmushi ya ce, "Insha Allahu, ai wajen addu'o'i kika zuwa Hadiza. Dan ma sakaci yake kawo muku duk wasu abubuwa. Yanzu dan Allah jibe ki a hijab. A haka ba kin fa mutunce ba, ko namiji mai mutunci zai nema aurenki saboda yana suna son mace mai tarbiyya, amma kar ki ji yadda nake jin haushin kaya irin na marasa tarbiyyan da kike sakawa." Murmushi ce ta ce, "Ai na daina komai ma malam, insha Allah." Ya ce, "Allah ya ƙara shirya ku." Wannan littafi ya ciro cikin littattafan sa tare da miƙa mata, ya ce, "Kin ga littafin nan, ki riƙe shi da kyau. Ba ke ba ko yaran ki nan gaba za su mora kuma ya musu amfani. Hukunce hukunce mabambanta ne a cikinsa, sannan da addu'o'in tsari." Kafin ya miƙa mata wani littafi ya ce, "Wannan kuma dukkan sa azkar ne a ciki na safiya da maraice. Kar ki yi wasa da su a ko'ina su zaune miki, ki maida su tamkar sallolin farilla. In dai kika riƙe wannan tare da tawakkali da Allah, babu wanda ya sai miki wani abu face Allah, kuma babu abin da zai same ki. Sannan ki yawaita addu'an nan ta bismillah allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Babu bala'in da zai kusanci mutum in dai yana karanta addu'an nan. Ita ma safa da yamma, ko naka ba zai cije ka ba, ba zai cije shi ba. Sau uku a rana kina sauraro na?" Cike da nutsuwa ta ce, "I malam." "Sannan ki riƙe karatun Alkur'ani Hadiza, kuna wasa da addini banda wasa da sallah." Ta ce, "Malam, insha Allah." "Sannan mahaifiyarki da kike yawan rashin kyautata mata tana koke da ke da yawa. Hadiza, duk da na san da laifin Bilki, amma ki sani uwa ce, ko me suka yi ba a ja da su. Yarda Allah tana tare da ta yayi. Ki bi iyayenki Hadiza, ki yi wa mahaifiyarki biyayya in dai kina son al'amuran ki su dinga tafiya a inda kike so." Jiki a sanye ta ce, "Insha Allah malam, ba za ka ƙara samun ko ɗaya daga wajena ba. Amma dan Allah ita ma maman ku dinga mata faɗa. Wallahi malam, ko daɗi haƙuri yake da ita, ba ta zama awa 2 cikakku a gida idan ba bacci ba. Mu kanmu muna son mu zauna ma da ita mu yi hira da ita, amma baya yiwuwa. Sannan wallahi malam, ba tarbiyyar kirki take ba mu ba." Malam ne ya ce, "Ku ci gaba da haƙuri, da hakurin da kuke yi ba baya za ku yi ba, gaba za ku yi. Hadiza, ba fata muke ba nan gaba ki ƙara shekara 2 ma a gaban mu aure za ki yi kamar 'yar uwarki Hafsa. Lamarin Bilkisu sai ita, ko cikin 'ya'ya kowa da halinsa. Nasiha ba irin wacce ba na Bilkisu, musamman akan yadda take shimfiɗa zaman aurenta ba bisa shari'a ba. To ba ta ji, shi yasa ne Buris da na daina mata magana. Har mahaifinku na kira ne mishi magana akan ya daina barin ta fita ba dalili, ko kasuwancin nata in ba za ta yi a gida ba ta bari. To kin ga inda aka samu sauƙin ma, ta daina zuwa Dubai ɗin da ta tarki zuwa kwanakin baya. Ki daina damuwa da batun Bilkisu, ki fuskanci rayuwarki ta gaba, kin ji?" Ta ce, "Insha Allah malam, na gode, Allah ya ƙara girma da dattako." Ya amsa da amin, Allah ya miki albarka ya ƙara shirya ki Hadiza. Ta ce, "Amin malam, zan wuce gidan anti." Gidan Aisha? Ta ce, "I, to ki gaishe ta da ɓangaren amaryar." Ta ce, "Insha Allah za su bi." Har Iman ta isa gidan anti jikinta a sanye, tabbas ilimi ya yi a rayuwa. Nutsuwar ma ba ɗaya ba ce, samun nagartaccen iyaye ma rahama ce. Ta goge hawayen da suka zubo mata ce, "Allah ya sa na zama uwa ta gari ga yaran da zan haifa. Sannan Allah ka bani ikon zaɓa musu uba na gari." Tana goge hawayen ta shiga falon anti. Da gudu Anisa ta rungume ta, ta ɗaga ta tana mata dariya, ta ce, "My sister." Ta ce, "I miss you, Aunty Iman." Ta ce, "Ni ma haka. Ina su Shukura?" "Suna makaranta. Ke me yasa baki je ba?" "Gidan sa mu na kwana shi yasa."
Ok, anti na ciki? Gyala mata kai ta yi, ta nufa hanyar ɗakin da ɗakin ta riƙo ta ta baya ta ce, abbanmu na ciki fa. Iman ce ta raye ta ce, shine da zaki bar ni na shiga din gidanku? Anita ce ta sa dariya. Iman ce ɗakin ta na gidan ta da ɗarewa gado. Ta ja bargo. Ringin ɗin da wayar take doka ne sanya ta jan tsake tare da ɗaukan wayar. Ganin sabuwar namba tare da cewa, wace ce? Daga ɓangaren can aka ce, Jamsu ce. Ban ce ki rabu da ni ba, ba ni ba ke. Dariya 'yan duniya ce tare da cewa, ba Hajiya Iman, wato a tunanin kin ci moriyar ganga. A yanda za a yada kwabarta a banza, kin lalata min rayuwa, kike tunanin kuma za ki watsar da ni. Ai abu ne mara yiwuwa. Ni nan da kika yi wa kallon 'yar talakawa da kikiya, zan yi matuƙar baki mamaki. Baki ci bulus ba, kuma kar ki taba tunanin kin lalata na a banza kuma ki rabu da ni. Yes, na yarda mu rabu saboda ni dama tuni na yi ƙaura. Itan da kika dasa ne tun yana ƙarami ya girma ya kamari. Kyawar sabajiya ta yanzu kar na tsaya dogon bayani. Tana gama fara hakan ta katse kiran. Iman duk ta ruɗe, mai yarinyar nan take nufi? Abin da ta gani ne bayan hawanta WhatsApp. Baƙuwar lambar da ta mata magana ta kusa tarwatsa mata hankali. Jinta da ganinta ga baki ɗaya ta ji ya kusan ɗaukewa. Hotunanta ne marasa kyan gani tare da bidiyo na faɗalar da duk suke, amma iya fuskarta kawai. Da sauri ta deleting tana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ruɗe ta lalubo lambar da ta kira ta da ita cike da zanen tashin hankali ta ce, me kika aikata min haka Jamsi? Cin amana zaki? Me amfanin hakan da kika yi? Cike da gadara ta ce, amfanin hakan maganin talaucin da kika yi amfani da shi kika bata min rayuwa. Kin manta hanyar da aka hau ta nan ake sauka? Kuɗi kika gwada min kika iskanta ni, kuma baki isa ki bar ni da faɗuwa biyu ba. Dole ga rashin kuɗi ga gurɓata min rayuwa. Abu guda ya sa na sassauta miki na barki iya haka kawai, kamar yadda kika ga bidiyo ɗin nan, duk kalar baɗalar da muke babu wadda bana ɗauka, saboda na san dama akwai yiwuwar zuwan wannan ranar. Ina da sama da ɗaruruwa na hotunan banzanki da nake ɗauka ba da sanin ki ba. Cike da tsawa Iman ta ce, kar ki yarda ki hargitsa min lissafi Jamila. Me kike nufi da ajiye bidiyo ɗin nan da kika yi ne? Hakan ke nufin kina nufin ki tona min asiri a idon duniya koko? Faɗa mini. Ta ce, ban shirya tona miki asiri ba Hajiya ta, sai dai zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya. Kuɗi nake so a wajen ki, naira miliyan 2 kacal. Idan kika bani kin fanshi kanki a wannan karan. Idan kuma kika gagara, ki tsinci bidiyos ɗinki a midiya. Iman ta ce, me? 2 millions ba kika ce Jamsi? Kina da hankali kuwa? Kuɗin sun yi miki yawa ne koko darajar mutunci na da kima ta da kika zubar sun kai kwatar darajar kuɗin da na nema a wajen ki? Kin ga Jamsi, kar mu yi haka da ke. Ta ce, haka ko za mu yi. Idan na baki kuɗin zaki goge bidiyo ɗin, kin yi alkawari? Gogewa ma tun da rana. Tana goge gumi ta ce, zan baki miliyan 1.5, ba da miliyan 2. Kin samu ma miliyan 1.5. Me ya fi 5 ɗin da na san fiye da biyar, me ya cinye biyar ɗin? Na san fa kin fi ƙarfin kuɗin kawai. Mutuncinki da nake ɗan gani ya sa ban ce miliyan 10 ba. Iman ta ce, da yake ubana Dangote ne ko uwa ta ce sarauniyar Ingila da ta mutu ko? Jamsi ce ta sa da ta ce, a waje na aikin wuce su tun da ke ce dihajiyar tawa. A wajen ki nake mura, su kuma sunan su kawai nake ji, kin ga ko kin fi su arziki a wajena. Kina yar kwamishina guda a jihar Kaduna kuma uwarki yar kasuwa, aikin fi ƙarfin jayayya akan wata miliyan 2. Iman da ke ji kamar ta takota ta ce wayar ta haɗa ta da bango ta ja tsaki tare da cewa, hakan zan baki. Hakan zan baki ba ƙari wallahi, sannan ki tabbatar kin goge bidiyon kafin nan ki haɗo min da akawun number ki. Yanzu kuwa shigowa alert ɗina goge bidiyon ki tamkar ma ba a yi ba. Doguwar ajiyar zuciya ta sake bayan ta gama wayar tana dafe kanta da ke sara mata. Akawun ɗinta ta shiga, duka kuɗin da ke ciki ta kashe a hidimar bikin Nur. Dan ta yi wa kanta siyayya ba kaɗan ba.
Duka kuɗin akawun ɗinta 70,000 ne. Lallai Jamsi har ta yi ƙaurin da za ta yi mata haka, kuma ta tabbatar idan bata tura mata kuɗin ba tana iya yaɗa bidiyon, tunda an yi hakan ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Yanzu ko ba abin da ya fi mata mutuncinta a gurinta. A zabure ta miƙe ba shiri tare da ɗaukar hijabinta ta zira ta zari mukulli cikin sauri ta fito. Anti na falon ta kalle ta ce, ya na ga kin firgice Ima? Ta ce, normal nake anti, ina yini? Lafiya lau alhamdulillah, ina zaki? Na ji Anisa ta ce baki jima da zuwa ba. I wallahi anti, tafiya zan yi, dama biyowa ne mu gaisa. To Allah ya kyauta, kin ko taɓa zuwa gidan nan? Kika tafa ko awa 2 baki cika ba? Iya Hadiza ta ce, wallahi lafiya anti, sai an jima. Haka kawai ta faɗa ta sa kafa ta fice tare da ɗaukar motar ta. Gurin da ta jima bata yi na gaggawa ba shi ta bata jima bata isa gidansu. Sai dai abin haushin momi ba ta nan. Dogon tsaki ta ja bayan ta kalle da ke gyam a tab. Ta ce, ke ina momi? Ta fita tun ɗazu. Dadi fa? Ya je ya yi sallah. Ta ce, ke shi ne ba za ki je ki sallar ba, kina ji ana kira kike gyam? Baki ta tura ta ce, ni ba zan yi ba, ai na yi da safe. To sai kin yi dan ubanki ko na zane ki. Laurace za ta kuka ta miƙe da niyyar dukanta ta ruga ban ɗakin ta yi alwala. Tana turo baki ta bubbuga sallar. Iman ce ce murmushi ta ce, ko ke fa da ƙanwata, yanzu ki yi min addu'a. Ta ce, to me zan ce anti? Iman ta ce, ki ce Allah ya shirye ni. Ta faɗa ta ce, sannan ki ce Allah ya sa mu daina abin da muke. Nan ma ta sake faɗa. Hannu ta miƙa mata ta ce, ban mu kashe. Yarinya mai kirki, kullum haka za ki dinga yi idan kin yi sallah. Ni kuma zan dinga saya miki chocolate. Tsallan murna ce tana dariya. Iman ta sauke ta ga ɗaukan da ta mata ta ce, bari na je wajen daɗi. Ta ce, baki yi sallah baki? Ta ce, na yi a inda na taho. Ta fita ta biyo ta tana cewa tsoro take ji. Kama hannunta ce suka nufi ɓangaren daɗi, baya nan. Yana ɓangaren amaryarsa tun suka nufa. Bayan ta kwankwasa Khalil ya buɗe, kallon shi ta ce, ina daɗi? Yanzu ya shigo, yana ɗakin momi. Oke, je kaka ce masa Iman ce. Ya ce momi ta hana ni shiga ɗakin in daɗi yana nan. A faɗa ta ce, ni kuma na ce ka je ka kira min shi. Ko sai na da ke ka ne dan uwar da ta haife ka. Ba shiru ya ruga ta ja tsaki ta da cewa ko uwar me za a yi da har za ta wani hana shiga, har za ta hana kowa shiga. Amma mutane sun girma ma ba za sa sanin sun girma. Ni tashin hankali na ma ya ishe ni da yarinta ma, amma tsofi da yarinta ta ma abin ya ishe ni, amma su tsofaffi da su sun nacewa abu. Wannan ai wahalalliyar soyayya ce, ko kunya ba sa ji. Tana zaune tana masifar ta ita kaɗai, daɗi tare da maman Khalil suka fito. Kallo ɗaya mata ya gane akwai damuwa. Yana karasuwa ya ce, mai dota, lafiya dai ko? Da sauƙi dai daɗi, ina yini? Lafiya kalau mama na, me yake faruwa? Dadi, kuɗi nake so zan yi wani abu da su. To shine kike ɓata rai yar daɗi saboda kuɗi? Nawa kike so? Ta ce miliyan 1 daɗi. Har miliyan 1 mama na? I daɗi, sun ma yi min kaɗan, momi za ta ƙara min wasu. To shikenan, zan saka miki a akawun ɗinki anjima. Maman Khalil ta ce, kuma baka tambayi me za ta yi da har miliyan 1 ba abban Khalil. Ai sun yawa kuɗi ba tare da jin dalili ba. Iman ce ta yi kuma ta ce, ina ruwanki ke kuma? Ke na tambaya ko ubana? Kuɗin ubana ne ba na wani ba, ni ba na son ina magana da mahaifina. Bare na samun baki. Kin sani sarai ba na son gulma. In yau aka sake ki gidanku za ku tafi, ni ko aure ne aka sako ni nan zan yi. Saboda nan ɗin gidan ubana ne. Gidan uban Iman ne ba na wani ba. Kuma da gidan uba ake tutiya. Dan ubana ya bani kuɗi, to ina ruwanki a ciki? Maman Khalil da ta san hali, me yasa ma ta magana, ta san ba mai mata faɗa, in banda ma uban yanzu ya shiga mata. Cewa ta yi, ki haƙuri, ban faɗa da zafi ba. Ta ce amin. Daji ne ce ki daina saka baki idan muna magana da Ado ta, kin ji maman Khalil? Ta ce insha Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.